Littafin Gidan Solo kashi na 11. "Ku riƙa ƙafafuwanta babies yadda ƙasanta zai buɗe da kyau," cewar Mu'az. Sanin abin da take nufi kenan. Haka ya sa Pretty da Samha riƙo ƙafafuwanta duka biyu suka yi sama da su ta wurin fuskarta, kana suka riƙe su a haka. Cikin sauri Fadil ya zo ya soka mata sandan girmansa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai sosai. Ga su Busy na can na tsotsar nonuwanta duka biyu. Haka ya fara haƙarta da sauri-sauri yana tura sandan girmansa har ƙarshen ƙasanta yana nishi, "Wayyo daɗi, oh sweet sweet boy, ah ka ci ni sosai." Ta faɗa a gigice jin yadda sandan girmansa ke taɓo mata har inda take da buƙata. Shi ma sosai yake cinta yana nishi kafin shi ma ya fara sambatun daɗi. "Wash Hajiya, ƙasa na daɗi ruwa, wayyo sandan girmana, zan cika miki Hajiya." Ihu kawai suke su Zubi na ta shan nononta. Kusan minti 25 kafin suka kawo, ita ce ta fara kawowa tana ihun daɗi, shi kuwa bai kawo ba, da zai kawo fidda sandan girmansa waje ya yi tukunna ya kawo, domin ita ba ta ƙoshi da namiji baya kawowa a kanta. Sai da suka gama kawowa sosai duka kana ta ce, "Mu'az, zo ka ci ni kafin ka huta." Tana gama faɗar hakan ta yi goho da ɗima-ɗiman ɗuwaiwayenta. Ai a zabure Mu'az ya miƙe ya shiga fatali da kayan jikin shi. Cikin rawan jiki ya haura gado tare da riƙo mazaunanta ya saita sandan girmansa a ciki yana faɗar, "Wayyo Hajiya mai gohon daɗi, oh duniyar daɗi oh." Ya faɗa da ƙarfi jin ya nutse a ciki ya fara wani irin gudu a cikinta. Sosai Mu'az ke haƙarta su ma suna ihu, su kuwa 'yan matan suka zura hannunsu ta ƙasa su ma suna shafar nonuwanta duka biyu suna murzawa. Ɗayar kuma ta dawo ta baya ta lasa hannunta tana murza 'yar belun tsakiyar Hajiya Zulfa. Gaya Mu'az na zuba mata aiki. Ita ko ɗayar ta dawo ta bayan Mu'az tare da sako hannayenta ita ma tana murza duka lips ɗin shi biyu. Haba ai gabaki ɗaya a gigice wani irin ihu suka yi suna sambatu, musamman Hajiya Zulfa da take duniyar gajimare. Yanzu fa muka fara wannan cakwakiyar labarin. Bara mu leƙa kuma gidan Sheikh Isran kafin mu dawo ku ji yadda za ta kasance. Wannan kenan. Sheikh Isran tun da ya dawo daga masallaci ya zo ya zuba mata ido kawai yana kallonta, yana jin wani irin abin na fitar a zuciyarsa gare ta. Allah ya sani ba don soyayya ya aure ta ba, ya yanke hukuncin aurenta ne kawai sabida tausayinta, amma yanzu wani abin yake ji a kanta wanda bai san ko menene ba. Ya jima zaune kafin ta fara motsi tana ƙoƙarin buɗe ƙafafuwanta da suka yi mata bala'in nauyi. A hankali ta ware su duka tana bin ɗakin da kallo. Yanayin tsoro da kuma fargaba a idonta ya sauka akan kyakkyawan fuskan shi, shi ma yana kallonta cike da tausayawa da mamaki sosai. Ifunanya ke kallon shi, kyakkyawan Balarabe ne son kowa ƙin wanda ya rasa. Sheikh Isran kuwa yana fita Imran ya kira, bayan ya ɗaga ya ce, "Imran, na tura maka text a WhatsApp, please a je a nemo min maganin nan yanzu." "Insha Allah yanzu kuwa ya Sheikh." Daga haka suka yi sallama. Part ɗin su Umma Farida ya koma, ya kira Laila cikin son yayan nata ta zo tana faɗar, "Gani ya Sheikh." "Ɗauko hijab ɗinki za mu fita ne." "To ya Sheikh." Daga hakan ta koma bedroom ɗinsu ta ɗauko hijab ɗinta kana suka fice daga gidan. Kai tsaye wani ƙaton shopping mall ya kai ta. Bai fita a motar ba ya miƙa mata ATM card ɗin shi ya ce ta shiga ciki, duk abin da mace ke buƙata na amfani ta sayo.
Da so ma wannan yarinyar, amma kayan sakawa ta ɗauko mata abayoyi kawai. To, ta ce kana ta fice. Kamar yadda ya ce haka ta yi, sai da ta ɗauko mata duk wani abun amfani na mace har fan da breast, sai dai su hawa uku ta ɗauko kowanne dozin ɗaya, duk wanda ke amfani a ciki ta yi amfani da shi. Haka ma abaya kusan 15 ta ɗauko mata. Kafin ta biya kuɗin aka biyo ta da kaya niƙi-niƙi har zuwa mota. ATM ɗin shi ta bashi, bai ce mata komai ba ya karɓa kawai suka nufi gida. Escort ɗin shi kuwa suka shiga ɗayan har falon shi kana suka koma abinsu. Shi ko ya nufi bedroom ɗin shi tare da ledar maganin da Imran ya bashi. Ko da ya shiga bai ganta ba, abin ya bashi mamaki sosai. Sai dai cikin sauri ya nufi toilet jin sautin kukanta a ciki. Buɗe ƙofar ya yi ya shiga, tana nan a yadda take tana rusar kuka. Subhanallahi, me ya faru kuma kike kuka? Ya tambaye ta da harshen Turanci. Kana ya ɗago kanta, bata ce komai ba sai kukanta kawai take yi. Haka ya sa ya miƙe da ita tsaye kana ya fara ƙoƙarin fito daga ita daga cikin bag ɗin. Ai ina, yana janyo ƙafarta ɗaya ɗaya ta taka, sai kuwa ta saki wani sabon kuka tana yarfar da hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ki iya tafiya ba ne? Ya tambaya tare da ɗaukar ta duk lokaci ɗaya ba tare da ya jira amsar ta ba. Kan bed ya ajiye ta kafin ya koma falo. Abincin da Laila ta kawo mai yanzu shi ya ɗauka kana ya dawo ɗakin. Zama ya yi bayan ya zuba abincin a plate, ya ɗebo da spoon yana ƙoƙarin saka mata a baki, amma cikin sauri ta janye kanta tana zub da hawaye duk da tana jin muguwar yunwa kuwa. Cikin tausayawa Sheikh Isran ya ce, "Ki yi haƙuri ki ci abinci please, ki sha magani. Na san akwai tarin tambayoyi a bakinki, amma idan kin sha magani, in Allah ya yarda zan gaya miki duk abin da kike da buƙata a tare da ni. Zan sanar da ke dukkan tambayoyinki." Kai ta girgiza mishi cikin ƙunar rai, ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Wane ne kai please? Me ya kawo ni nan? Me ya faru da ni? Shin sun samu nasarar abin da suke so a kaina ko?" Sai kuma a take ta rushe da sabon kuka tana faɗar, "Dan kar ka gaya min sun rusa min rayuwata, kar ka bani labarin zaluncin da suka yi min. Zuciyata ba za ta iya jurewa ba. Na yi ƙoƙarin kare kaina na tsawon lokaci amma shine yanzu rana ɗaya za su rusa min komai. Sun dai dage a kan sai sun maida ni karuwar ƙarfi da yaji, sai sun maida ni 'yar les irinsu." Sai kuma ta share ƙwalla idonta. Ta kalli Sheikh Isran ido cikin ido kana ta ce, "Zamana 'yar rawan solo ba shine yake nuni da cewar karuwa ba ce, kuma shine zai sa a ce dole sai na yi wannan rayuwan ba. Ƙaddarar rayuwata ce ta kawo ni wannan garin har na fara wannan kasuwancin a gidan Solo, amma kuma shine za su tozarta min rayuwata?" Ta faɗa cikin ɗaga murya da sautin kuka tana nuna kanta kana ta ci gaba da faɗar, "Sun yi nasarar maida ni yadda suke so, amma wallahi sai na ɗauki fansa. Su Zuzu, Oga Imro da duk wanda yake da hannu a cikin yi min wannan tozarcin, wallahi sai na kashe su da hannayena kafin na zo na kashe kaina." Ta ƙara zancen tana rusar sabon kuka. Shi kanshi Sheikh Isran ji yake yi kamar ya saka kuka sabida tsabar tausayinta, kana ya tsaya sauraren ta ne domin ya ƙara samun wata makamar daga gare ta. A hankali ya ƙaraso kusanta ya saka lausassun hannun shi ya ɗago kanta Ya share mata hawayenta kana ya ce, "Ki yi haƙuri, ki daina kuka please, kin ji? Ita ƙaddarar rayuwa dama haka take zo ma kowane ɗan adam, musulmi da wanda ba musulmi ba. Kana ba ta shawara kuma ba ta jira lokaci ko umarninka idan ta tashi zuwa. Kuma ki sani kowane bawa baya wuce ƙaddara a cikin rayuwarsa. Abu ɗaya ke sa a gujewa mummunar ƙaddara ko wacce iri ce a cikin rayuwarka." Ai tuni kafin ya rufe baki ta ɗago tana faɗar, "Menene wannan abin? Ya zan yi na guje wa tawa ƙaddaran? Ya zan yi na koma baya na rusa wannan mummunan tabon da suka ɓarnata a cikin rayuwata? Ka gaya min please ta kowace hanya." Girgiza kai Sheikh Islam ya yi kana ya buɗe baki cikin kalma ya ce, "Ba ki isa ki koma baya ki goge abin da ya faru ba, baiwar Allah. Zancen kuma abin da ke canja ƙaddara shine addu'a. Addu'a na canja kowace irin mummunar ƙaddara zuwa kyakkyawa. Shi ya sa ake so kowane ɗan adam ya dage da addu'a a cikin rayuwar shi, domin kuwa iya abin da Allah ya tsara a kan shi kuwa shi Allah dama Gafurur Rahim ne kuma maji roƙon bayin shi ne. Hasali ma yana son bayinsa masu yawaita addu'a. Duk da na ga cewar kamar ke ba musulma ba ce, amma ina shawartar ki da ki yawaita addu'a domin Allah yana karɓan addu'a daga kowane ɓangare muddin aka roƙe sa to zai amsa." Shiru ta yi tana kallon shi cike da nazari da tunanin kalamansa kafin ta samu zarafin jefa masa wata tambayar. Ya ci gaba da faɗar, "Kana ina so ki sani wanda kike tunanin sun ɓata miki rayuwa, Allah bai ba su nasara akan rusa miki rayuwa ba, ya kuɓutar da ke, sai dai abin da suka yi miki amfani da shi ne ya kusan rusa miki rayuwar. Bara ki ji abin da ya faru." A nan ya fara ba ta labarin tun lokacin da suka kaɗe ta da mota har kawo neman bayanai a kan ta Imran, har kawo lokacin da Imran ɗin ya zo da ita, har zuwan doctor da duk abin da ya faru, har kawo aka ɗaura musu aure da kuma abin da ya shiga tsakaninsu. Sai da ya gama faɗa mata tsaf kana ya zaro wayarsa ya kunna mata ɗaurin auren da Abi ɗin shi ya turo masa. Tana kallo idonta na soyayyar hawaye har ya ƙare kafin ya yanke kiran Imran a waya. Yana ɗagawa ya ce, "Assalamu alaikum ya Sheikh." "Wa alaikumussalam. Don Allah ina so ka zo part ɗina yanzu." "To shikenan, an gama ya Sheikh." Kashe wayar ya yi ya kalle ta kana ya ce, "Bara ya zo ki ji daga bakin shi domin ki tabbatar." Cikin sauri ta ce, "No please, bana so na gansa." Da mamaki ya kalle ta kafin ya ƙara janyo wayar ya tura wa Imran text akan kar ya zo, ya yi zamansa. Sake duban ta ya yi a tsanake kana ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ni ban aure ki domin na tozarta miki rayuwa ba, kuma wallahi ni ba mazinaci ba ne, ban taɓa yi ba kuma bana fatar na yi har ƙarshen numfashina. Ban taɓa sanin wata mace ba sai a kanki. Shi ma abin da zanen ƙaddara da niyyar taimakon ki ne, kuma sai da na biya sadakinki tukunna na raɓi jikinki. Ki duba ga nan a hannunki." Ya faɗa yana nuna mata zoben zallan gold ɗin da ya saka mata a hannu, ya sa ta maida idonta a kan shi. Ya ci gaba da faɗar, "Ni ban aure ki don na yi miki dole ba. Idan ba ki da buƙatar aurena zan iya sallamar ki a kowane lokaci kika buƙaci hakan. Fatana kawai a yanzu shine ki samu ki ci abinci, ki sha magani, kin ji?" Ya ƙarasa zancen cike da ƙosawa domin a rayuwar shi ba zai iya tuna lokacin da ya yi magana mai mugun tsayi ba irin wannan, ko lokacin da yana ba wa Abi Ɗin shi labarinta. A gajerance ya yi kawai ya fahimce shi, amma ita dole ya yi mata dalla-dalla yadda za ta fahimce shi. Numfashi ya sauke kawai tana kallon shi cike da abubuwa fal a ranta kafin ta buɗe bakinta kawai alamar ya saka mata abincin kenan. Hawayen idonta kuwa sai ƙoƙarin zuba suke yi. Bai ƙara cewa komai ba ya shiga ba ta abinci tana ci sannu a hankali, tana ci ba da yawa ba sabida zazzaɓin da ke jikinta, kafin ta janye bakinta alamar ta ƙoshi. Haka ya sa ya dakata da bata abincin. Ruwa ya ɗauko ya bata ta sha kana ya ɓalla mata magani. Allura ko dole sai an nemo wanda zai mata. Haka ya sa ya dube ta cike da kunya ya ce, "Ki kwanta mu duba wurin idan baki ji rauni ba, kin ji? Domin a gaya wa doctor." Ya yi maganar yana faɗa yana kawar da kansa. Ga mamakin shi kuwa sai ta kwanta kawai tare da yaye tawul ɗin jikinta ta koma tumbur ɗin. Manyan na shanunta da wannan jibge-jibgen ɗuwaiwayenta suka bayyana suna masa welcome kafin ta buɗe ƙafafuwanta a hankali izuwa ya duba, kana ta lumshe idanuwanta domin dai dama Ibo ba kunya ba ne da su, to balle ita da ya kalle ta babu kaya a jikinta cikin kuma bata cikin hayyacinta, bata san ko ina da ina ya kalla a jikinta ba, to za ta ɓoye mai menene ma? Shi ko Sheikh Isran mutuwar tsaye ya yi domin ko da wasa bai yi tunanin haka daga gare ta ba, kafin ya fisgo hannun shi kana ya duƙo da kansa daidai ƙafafuwanta kafin ya ɗaga ƙafafuwarta a hankali yana kallon kyawawan na shanunta. Wani irin numfashi ya ja lokacin da ya yi ido huɗu da wurin domin ya yi bala'in birge shi. Hakan ya saki baki yana kallon wurin cikin shauƙi da bege. Gabaki ɗaya ya shagala da kallon wurin har bai san lokacin da ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kan wurin ba. Yana faɗar, "Oh ya subhanallah," yana ƙara ware idonsa a kan wurin domin tsawon rayuwar bai taɓa ganin wani abin da ya ɗauki hankalin shi irin wannan ba. Bai taɓa ganin abin da ya ɗauki hankalin shi ya yi masa sha'awar kalla irin wannan ba, wannan abin da yake kallo yanzu. A hankali ya ɗauki hannunsa da yake rawa ya ɗora a wurin tare da sakin wani numfashi mai ƙarfi wanda yake nuni da tsananin begensa a gun abin. Shafa ƙofar wurin ya yi a hankali kamin ya ɗan ƙara zuro da kanshi wurin, ya saka hannu ya ɗan buɗe ƙafafuwanta cikin wata irin murya mai ratsa zuciya ya ce, "Wow, this chatty busy is very beautiful, Masha Allah." Ya fara maganar da zuciyarsa da ya ji tsakiya ya yi bala'in burge shi, sai ko ya ƙarasa maganar da yake da Larabci. Jini da yake zuba a wurin da ya ɗauke, amma ta tsage kaɗan ba wani da yawa ba, domin ba sai an yi amfani da an mata ɗinki ba. In ta samu kulawa sosai wurin zai ɗinke da kansa, kawai dai ya kumbura sosai ne. Cikin shauƙi yake kallon wurin kafin ya zaro tongue ɗinsa, wato harshe kenan, ya lashe yana ɗan jujjuyawa a hankali. Ɗan zabura Ifunanya ta yi cikin wani irin sauti ta ce, "Ash, stop, oh my mom." Tana maganar tana ɗan jujjuya kanta. Allah sarki. Sheikh Isran cikin sauri ya janye bakin shi yana faɗar, "Sorry please," domin ya ɗauka zafi take ji haka da yake yi mata. Miƙewa ya cikin kamala ya nufi falo, a can ya kira doctor Yana sanar masa yadda ya ga wurin. Ɗan shiru Dr. Muzaffar ya yi yana nazarin kafin ya ce, "Ka ci gaba da gasa mata wurin da ruwan ɗumi, Sheikh, da ruwan ɗumi ka ji?" Kana ya basa wani magani a rubuce. "Insha Allah ba sai an yi ɗinki ba, amma dole ka ɗaga mata ƙafa na ɗan wani lokaci kafin ta samu lafiya." "Shikenan, ba damuwa Muzaffar, na gode sosai." Daga haka suka yi wa juna sallama. Juyawa sai kuma bedroom ɗin shi ya koma. Sai ga Irfan da Muntak sun shigo falo. Fasa shiga yayi ya dawo shi ma ya zauna. "Ya Sheikh, mun zo ne fa mu ga antinmu," cewar Muntak. Kallon shi ya yi amma bai ce komai ba. Haka ya sa Irfan cewa, "Allah ya sa Sheikh, muna so mu ganta, ni picture nake so ma kawai na yi mata na tura wa Abi ya ganta." Ba za ku ganta ba, sannan ba za ku soma ma matata hoto tun yanzu ba. "To shikenan na ji, mu dai tana ina?" "To yanzu dai ba ta jin daɗi kuma tana bacci ne, ku bari da yamma za ku ganta." Yana gama faɗar hakan ya miƙe tare da shigewa bedroom ɗin shi. Da kallo suka bi shi duka kafin suka sheƙe da dariya. Irfan ya ce, "Allah mai bi matar nan na yayan namu ba ta da kyau fa, mummuna ne shiyasa yake ɓoye mana ita. Ai kuwa ko wace ce ita sai mun ganta." Ball suka kunna a TV suna kallo. Cikin sauri Muntas ya ce, "Kai part ɗin ya Sheikh ne fa muke, za ka kunna masa kallo? Kai ma ka san ba zai lamunta ba." "Haka ne fa, mu koma part ɗinmu kawai." Ficewa suka yi daga part ɗin baki ɗaya. Shi kuwa Imran wato Doctor ya kira mace ta zo ta yi wa Ifunanya allura. Sheikh Isran ya sallame ta ta tafi. Mu koma gidan Hajiya Zulfa mu ga wacce waina suke toyawa su kuma sun gama holewan ko kuma ba su gama holewan ba har yanzu. Har yanzu dai suna nan suna abu ɗaya, domin yanzu warewa Hajiya Zulfa ƙafafuwa suka yi. Firiti ta zo ta raba nata ƙafafuwan ta haɗa gabanta da na Hajiya Zulfa tana gogawa, ta yi baya ta yi gaba, wani irin nishi Buzi ke yi. Nonon Hajiya Zulfa take sha tana murza mata ɗayan. Cikin fitar hayyaci take cewa, "Wayyo 'yan mata daɗi, wayyo daɗi nake ji, duk inda nake so ku ci ni sosai, wash ƙasa na baby, ƙara zura min yatsurki, ash wayyo Hajiya daɗi."